Salamu alaikum.
Adam.
Barka da ya gida.
Kwana biyu ba ma ka leƙowa.
Wallahi na daɗe ina ta neman ka. Yanzu ma haka ka tari ne yayi ma Allah ya sa ma na kewayo ta nan muka haɗu da kai.
Masha Allah. Na'am, to ai gashi mun haɗu.
Ka san me ya faru?
Na.
Wannan yarinya ce take bani ciwon kai.
To, Firdausu kenan.
Wallahi tallahi kamar ka sani. Abin da nake so da kai dan Allah, na je gidansu na kira ta a waya amma yarinya na ta ƙi ta ɗauka. Kai hasali ma ce min ta yi ma ba mata nan. Kuma yarinyar nan da na je kuma na tabbatar tana cikin gidan nan.
Ikon Allah. Na'am.
Abin da yasa na zo nake neman ka, kai kaɗai ne na san zaka iya yi min wannan abin. Abin da yake faruwa yanzu wallahi so nake mu je da Allah ka taimaka ka je ka sasanta mu da ita. Ka san tana jin kunyarka.
Masha Allah. To ai wannan ba damuwa Adam. Aka yi wani ma balle abu ne wanda ake so a kasantar da ainihin aure. Ai ina da lada a ciki.
Dan Allah idan muka je wajen yarinyar nan.
Na'am.
Duk abin da ta ce ma na ce mata, ka ce haka ne.
Haba Adam, ai wannan kar ka damu. Duk yanda ka ce ai za a yi.
To.
Ai wannan babu damuwa Adam. Wato aka yi wani ma balle kai, ai ba abin da ba zan iya kasantar da shi a gare ka ba. Domin wannan abin nan gaba fa aure za a yi. Kaga ina da lada.
Gaskiya ne.
Ai sai mu hanzarta mu je.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Me za mu jira kuma?
To ba matsala, to shikenan.
Barka da.
Ina wuni?
Lafiya lau Firdausi.
Na'am.
Ya mutan gidan?
Wallahi lafiyar su kalau.
Masha Allah. To ya mutumin?
Na faɗa maka ne na riga na yi laifi ai. Ba ga irin kallon da ake mun ba ma hararar da ake mun ba.
Gaskiya ne.
Tun daɗewa ai na faɗa maka ne. Ko? To gashi nan dai tun da dai baki yadda ba ni na riga na faɗa miki kuma na faɗa miki iya gaskiyata. Kin ga shi yasa na zo miki da ɗan Ustaz gashi nan kin san dai su ba sa ƙarya. Ko ba haka bare ba? Gashi nan dai zaki iya tambaye sa duk abin da yake so ki tambaye sa. Kuma kai kamar yadda na faɗa maka duk abin da ta faɗa ma haka ne.
Zan yi adalci insha Allah a cikin wannan al'amari tunda abu ne na sasanci.
To ka gani?
Ok, haka kace ko?
Haka na ce.
Ya sayyadi.
Ah, Malama Firdausi.
Dan Allah, dan Annabi ka dubi girman Allah, ka dubi girman manzo sallallahu alaihi wasallam. Ka san ya min alƙawarin aure har sau uku, amma koyaushe sai ya kawo min uzuri. Dan Allah duk abin da na tambaye ka ya sayyadi, ka faɗa min gaskiya.
Gaskiya kin ɗaure ni da jijiyoyin jikina. Wato bisa abin da kika tambaye ni, insha Allah zan kyautata adalci a ciki. Ina jin ki Malama Firdausi, tafaddal.
Na farko, ya kawo min uzuri akan cewa wai mahaifinsa ya tafi Switzerland.
Haka ne.
Na biyu kuma ya ce min wai esin ɗakinsa ya kwance ya faɗi a kansa, ya ji mai ciwo. Na biyu kuma ya ce min wai za a canza ɗawisun gidansu sun tsufa, za a kawo saurayi da budurwa dai haka ya ce min.
Ba ai haka ba? Kai ma ka san an yi ai.
To Malama Firdausi, a farko kin gama ni da Allah, kuma dole ne na faɗi gaskiya. Magana ta domin Allah, cewa mahaifinsa yana Switzerland, wannan magana ƙarya ne ba a yi ta ba.
Yauwa.
Ka ce bai tafi ba?
Domin kuwa mahaifinsa mai neman na halak ne, ciyawa yake siyarwa a bakin kasuwa.
Haba Ustaz.
Faɗi cewa kuma wato ainihin ɗakinsa akwai AC ta kwance ta faɗo masa, wannan ma ƙarya ne.
La ila.
Domin tabbas a ɗakinsa akwai AC. Amma kuma ina nufin fa AC wani tangameman hundo ne a ɗakinsa na gargajiya wanda yake shayar da shi iska.
Ustaz kaka kashe ni haka mana.
Magana ta uku kuma cewa mahaifinsa ya sa shi ya sauyo.
Ustaz, Ustaz dan Allah kai haƙuri, kai wa Ustaz ka kashe ni.
Duk abin da aka gama ni da Allah sai na faɗi gaskiya. Wata gandamemiyar akuya ce a tsakar gidansu da saurayinta suke fuskantar ɗakinsa.